Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yadda ta yi kamar za ta rungume shi ne ya tafasa masa zuciya. Ya hankaɗe ta ya ce, "Bitch." Sai da gurin ya ɗauka ya sa kai ya fice abinsa. Yayin da Amma ta fito da sauri ta zo gurinta. Ta ɗaga Ruƙayyan daga ƙasa ta ce, "Barshi, zai gane kuskurensa nan ba da jimawa ba. Mu koma ciki ki sauya wasu kayan, kin ga wannan siket ɗin ya kece." Kallon yadda siket ɗin ya yage ta yi tare da yin ƙwafa ta ce, "Wallahi sai na gwada masa karuwanci ganin idanunsa." Sannan ta wuce fu. Flash drive da ta saka a jikin laptop ɗin take gyarawa cikin gaggawa tana duba agogo. Sannan ta zauna a kan kujera ta fara aikin da take ƙoƙarin yi a kan laptop ɗin. Ta ɗau lokaci kaɗan kasancewar ta mayyar kwamfuta ta yi nasarar kammala shirinta. Kallon agogo ta sake yi ta yi saurin cewa, "Inna lillahi, ka yi ka yi don Allah, wayyo." Idanunta ta mayar kan screen na laptop ɗin ta ga yana loading 76%. Tsaye ta tashi ta fara zagaye gurin alamar rashin gaskiya duk a tare da ita. Kasa amincewa ta yi wa zuciyarta, da sauri ta je ta saka key wa ƙofar ofis ɗin. Ba ta yi minti 5 da ƙullewa ba ta ji an taɓa ƙofar tare da murɗe handle ɗin. Waro idanu ta yi cike da tsoro ta kalli laptop ɗin a gigice. Da gudu ta je ta rufe kan laptop ɗin, tsabar ta ruɗe ta rasa me za ta yi. Jin ana buga ƙofar da ƙarfi ya sa ta sake ruɗewa ta je gurin ƙofar ta buɗe hankalinta a tashe. Kallo ya bi ta da shi sannan ya raɓa gefen da ya shige ciki. Ji ta yi kamar ta saki fitsari a jikinta. Ko ɗan yatsanta ta kasa motsawa. Zama ya yi nufin yi a kan kujera. Sai kuma ya fasa ya fice da sauri. Bai ma lura da abin da ke shirin faruwa ba balle ya tuhume ta. Ko ruɗewar da ta yi ma bai ankare ba kasancewar a fuskarta cikin niƙaf yake. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke ta yi saurin jan kujera ta hau ta janye abin da ta tare na na'urar CCTV da shi. Tamkar za ta hantsilo ta sauko ƙasa, a hanzarce ta maida kujerar yadda take. Ta koma kan laptop ɗin ta cire flash drive ɗin ta sanya a jiki. Wani tunani sai ta fasa ta fara buɗe kan laptop ɗin ta ji muryar Jabir daga nesa yana cewa, "Daga ɗakin kula da na'urorinmu maganar ta fito. Dalilin da ya sa na taho da kaina kenan. Don na ɗauka ma baka fito ba. Halin mutumin naku na banza da mutum ya yi." Don ko tarinsa ba ta ji ba kuma ta san da shi yake maganar. Dam ta ji ƙirjinta ya harba. Ta fusge flash drive ɗin a haukace ta kashe komai. Ƙirjinta sai bugawa yake yi pat pat pat. A bakin zaninta ta cusa flash drive ɗin ta koma kan kujerun hutawa ta fara karkaɗewa tana mai addu'ar kar Allah ya tona mata asiri a cikin zuciyarta. Ko da suka shigo kai tsaye gurin na'urar CCTV Jabir ya wuce, yayin da shi kuma ya tsaya daga nesa yana kallon sa, hannayensa cikin aljihun wandonsa. "Ni fa ban ga wata matsala a nan ba, Najib. Bari dai in nemi Aiman ya fara ƙoƙarin neman lambarsa." Ya fara ƙoƙarin neman lambarsa zai kira shi ya shigo wayarsa. Ɗaga kiran ya ce, "Aiman, ni fa ban ga wata matsala a nan ba." Saurarawa ya kafin ya ce, "I, ni ma ina tsammanin hakan ne, amma tunda komai ya zama daidai shi kenan." Kashe wayar ya sauko daga kan tebur ɗin da ya hau. Yana kallon Najib da yake tsaye ƙiƙam. Ya ce, "Friend, ba wata matsala. Su ma daga gurinsu komai ya zama daidai, sun ce suna ganin irin ƙananun matsalar da ake iya samu ne daga na'urorin." Kansa ya gyaɗa ya wuce gurin zamansa ya zauna ya kifa kai a kan tebur. Har Jabir zai tambaye shi ko lafiya, ya ji muryarta tana cewa, "Good morning, sir." Fasa maganar ya juya gare ta da sauri fuskarsa a washe ya ce, "Wai daman kina cikin ofis ɗin nan?" "Eh yallaɓai. An samu akasi ne yau ban zo da wuri ba." "Oh, amma ina fata lafiya dai ko?" "Mm. Na wayi gari da ɗan ciwon kai ne." "Subhanallahi, ayya, ya jikin yanzu?" Tana ci gaba da gyara zaman kujerun gurin ta ce, "Alhamdulillah." "To masha Allah. Allah ya ƙara sauƙi. Na ce ba?" Dam ƙirjinta ya buga sai ta muryarta ta yi ƙoƙarin yi, amma duk da haka sai da muryarta ta yi rawa ta ce, "Na'am. A'a, a wannan na'urar CCTV ta ɗan samu matsala a yanzun. Ina fata ba wanda ya shigo a lokacin da kike aikin." "A'a, ni dai ban ga kowa ba." Ta ce tana basarwa tamkar ba ta san me ake nufi da na'urar ba. "Ok, to shi kenan, ba matsala.
Juyawa ya yi ga Najib yayin da ita kuma ta fice. Tare da rufo ƙofar ta sauke wawar ajiyar zuciya. Da sautin da ta fice ta bar kamfanin gaba ɗaya. Da saurin da ta fice ta bar kamfanin gaba ɗaya. Me ke faruwa, Najib? Kansa ya ɗago ya kalle su ya ce, "Zan tafi." Tare da miƙewa tsaye, yana jin ciwon kai ne tun wayewar gari. Yanzu kuma ya ji abin yana gaba-gaba. Amma tun da ya ji ita ma ta ce ciwon kai ke damunta, sai ya ji ba zai iya faɗa wa kowa matsalar shi ba. Ba ka da lafiya kenan, mu je to in sauke ka a gida. Allah ya ƙaro sauƙi. Bai amsa ba ya fara tafiya yayin da Jabir ya bi bayansa suka fice. Tun da Jabir ya dawo da shi gida yake kwance a ɗakinsa, bai ce komai ba, bai sha komai ba, sallah ke ɗaga shi daga gadonsa. Kuma yana yi zai kwanta, jikinsa duk ya ɗau zafi. Da ƙyar ya daure ya sha ruwan gora kaɗan kuma bai sha magani ba. Haka yake kwance har yanzu da agogon bango ya buga ƙarfe 9 na dare. Daddafawa ya tashi ya dinga bin bango ya wuce toilet da nufin yin wanka ko zai ji daɗin jikinsa har ya iya yin bacci. Yi maza ki wuce ki je yanzun, don na san zuwa yanzun cikin shirin bacci za ki same shi. Zai gane shayi ruwa ne, ba dai shi ɗan iska ba mai taurin kan tsiya. Cikin jin daɗi ta ce, "Good my aunty." Ab, mu ɗin na wasa ne, zai ga makirci. Ga tsohonsa a gida ma an dace, sai a yi mai gaba ɗaya haihuwa da hanji. Shewa suka buga tare da tafawa har za ta fice ta kira ta ta dawo. Kallonta ta yi daga sama har ƙasa ta ce, "Akwai gyara, matso ki gani." Matsala kuma? I, matso ki gani. Kama jikin sheɗaniyar rigar baccin da ta yi da ƙarfi ta keta ta har kusa da ƙasa. Ta yi saurin ja da baya tare da rufe jikinta ta ce, "Anty, ke tafi can mahaukaciya." Rigar shi ya keta ta a ƙoƙarinsa na biyan buƙatar kansa. Ihu ta ta ce, "Ina tsoron kaidinki, anty." Dariya ta ta miƙa mata zaninta da ta ɗauko a kan gado ta ce, "Ungo wannan ki ɗaura. Kina shiga ki yi wurgi da shi, kar ki manta ki ɗauki cup ɗin tea da yake falo." Cikin farin ciki ta rungume ta ta ce, "Shi ya sa nake son ki, anty na. Na tafi, Allah ya ba da sa'a." Amin ta ce tare da ficewa cikin zumuɗi irin na 'yan bariki, tare da ɗaura zanin a ƙirjinta. Yana dafe bangon ya fito saboda jirin da yake ji, idanunsa ma ƙullewa ya yi, don ji yake yi idan ya buɗe su zai zube a ƙasa wanwar. Ita kuwa shigowarta da ta ga baya nan kuma ta fahimci wanka ya shiga, sai kawai ta jefar da zanin da aka bata a ƙasa. A gefen gado ta haye tare da yin ɗaiɗai a kan gadon, tana sauraron fitowarsa. Duk da a tsorace take da abin da ke iya biyowa baya, sai dai ganin yadda ya fito daga toilet ta ji ƙarfin gwiwarta ta ƙaru domin ta fuskanci akwai matsalar da ta raunata kuzarin jikinsa. Bai buɗe idanunsa ba balle ya gane da mutum a gadonsa, yana dai jinsa a jikin gadon ya afka kai, sai dai me jinsa ya yi a jikin mutum. Wanda yanayin ya ba shi mace ce, yana son ya yi wani yunƙurin janyewa daga gare ta amma ina. Jiri ya rufe masa idanu, ko hannunsa ya gagara ɗagawa balle ya janye. Uwar makirci kuwa duk da ba abin da aka aiko ta yi kenan ba, jinta a jikinsa ya sa ta jin wani shauƙin da ya sa ta ƙanƙame shi. Dan ita dama burinta kenan a rayuwa, da zai amince da ita ko ba aure za ta amince masa, idan ya so daga nan ta yi duk yadda za ta yi ta cimma burinsu a kansa da uwarsa. Don tana hango irin tarin daular da za ta shiga a lokacin. Abubuwan da ta fara gabatar masa da su na manufarta a matsayinta ta 'yar bariki ya taɓo masa kuzarinsa tare da ƙarfin gwiwar neman tsarin Allah a zuciyarsa. Ƙarfin da bai san daga inda ya taho ba ya ji, bai san ya aka yi ba, sai ji ya yi ya fizge ta daga jikinsa. Yana hawaye duk da har yanzu idanunsa a kulle suke. Sake kai masa farmaki ta yi tana ƙoƙarin rinjayar shi. Abin da bata yi tsammani ba sai ji ta yi ya hankaɗo ta, sai da ta faɗo ƙasa ta kuwa buga ƙara jin kanta a kan tiles. Shi ko Najib towel ɗinsa da ta raba shi da shi ya ja ya rufe jikinsa da ƙyar, don gaba ɗaya jikinsa rawa ya fara yi saboda azabar ciwo ga zafin jiki. Amma da take zaman jira da kasa kunne zumbur ta miƙe ta ce, "Alhaji, ka ji ihun nan kuwa?" Shi ma tashi ya ce, "Kamar ihun Ruƙayya." Da hanzari jiki na mazarin ƙarya ta yi hanyar fita, yayin da ya bi bayanta yana cewa, "To me ke faruwa?" Kasancewar ihun ya nuna daga ɓangaren Najib yake fitowa shi ya sa suka kwasa da gudu can suna rige-rige. Zuciyar Amma fal farin cikin nasarar da za su yi. Turus Mr. Dawud ya rintsa idanu yana salati, hankalinsa a matuƙar tashe kan abin da idanunsa suka gane masa. Yayin da Amma jiki na rawar ƙarya ta wuce gurin Ruƙayya da take kwance shame-shame a ƙasa. Yagaggiyar rigar baccinta duk ta yaye daga jikinta, sai ɗan wani Kaifin na 'yan iska da ya rufe mata asiri, sai ci gaba da kururuwa take yi. Tamkar wacce ake zabgawa bulalar ƙarfe, ɗago ta tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani ni Amma? Rukayya, me ya faru haka kamar wacce kuka yi faɗa da zaki?" Buɗe idanunta ta yi, Amma ta mata alama da idanu duk da kanta ya matuƙar buguwa kuma tana jin masifaffen zafi a jikinta, amma hakan bai hana ta mulmulo sharrin da suka shirya ba. Cikin kuka take cewa, "Anty, Jib zai kashe ni, kaina anty." "Me ya faru na ce wanda zai sa ya kashe ki?" Ta ce tana jijjiga mata kafaɗa a hankali. Ci gaba ta da rusa kuka, Amma ta yi kamar irin ranta ya ɓaci nan ta yi magana da faɗa a muryarta. "Ina tambayar ki kin min shiru, me ya faru na ce?" Sake rushewa da kuka ta yi ta fara cewa, "Anty, sai da na ce miki ba zan shigo ɗakinsa ba saboda take-takensa da na gani na cewa yana son ya ɓata min rayuwata, kika ce ba ki san Jib da haka ba. Sharri na masa, to ga shi nan kin gani da idanunki. Kin amince masa, ƙin amince masa da na yi a yanzu shi ya sa ya wurgo ni ƙasa, kaina ya bugu da tiles. Wayyo Allah kaina." Ta kuma zunduma ihun da ya sa Mr. Dawud matsowa kusa da sauri. Hankalinsa ya sake tashi, jikinsa na rawa don ya san Jib ya rungumo masa wata masifar kenan. Amma kuwa salati ce ta fashe da kukan makirci tana cewa, "Yanzu sakayyar da za ka min kenan Najib. Ashe daman dalilin da ya sa ka ce in turo maka ita da tea kenan. Ashe ba tea ne manufarka ba, damuwarka ka ɓata wa ‘'yar uwata rayuwa. Ashe duk kulawar da nake baka tamkar ɗan cikina za ka iya cin amana ta Najib." Hankalin Mr. Dawud ne ya ƙara tashi fiye da baya jin irin kalaman da ta fara rattaɓowa. Duk ya gigice a gurin, ya rasa abin da ya kamata ya fara cewa guda ɗaya. Da ƙyar ya ƙarfin hali, muryarsa na rawa ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Yanzu dai ki suturce mata jiki mu tafi asibiti. Ina fata bai mata komai ba." Hankali a tashe irin na munafurci, cikin kuka Amma take cewa, "Ina zan san gaskiyar lamarin wannan abu ni yanzu? Wallahi Najib ka cuce ni kuma sai Allah ya saka min cin amanata da kai. Ba dole ka so keta mata haddi ba tunda namiji goɗai-goɗai ƙato da kai ka ƙi yin aure sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai burbuɗin waliyyai. Ba ke Najib ya ci mutunci ba, ni ya ci wa mutunci. Amma a wannan karon wallahi sai ka gane kuskurenka. Sai na maka hukuncin da dole ka bi ni. Sai na maka hukuncin da dole ka bi ni, idan ba haka ba in maka baki. In sallama ka wa duniya. Na dawo daga rakiyarka. Ka rasa wanda za ka tozarta sai ƙanwar Amma, matar da ba ta ƙaunar ganin an takura wa rayuwarka." Ƙwafa ya gyaɗa kai ya ce, "Amma tashi mu kai yarinyar nan asibiti, lafiyarta shi ne a gaba. Idan mun dawo ma kammala maganar." Bai jira amsar da ba ya fice da sauri da nufin zuwa ya canza kayan barcin jikinsa. Dariya Amma ta yi ta bugi kafaɗarta ta ce, "Ke tashi mu je asibiti, umarni daga bakin sirikinki." A ɗan tsorace ta kalli gurin gadon da Najib yake kwance, har yanzu yana nan magashiyan a kwance. Ko motsi baya yi. Juyowa ta ta kalli Amma ta mata raɗa, "Anty, bai da lafiya fa." "Ke dalla taso mu tafi, ai gwara da hakan ta faru. Ya kasa ko da motsi balle a tsaya dogon bincike. Kin ga hakan zai tabbatar da abin da muka ce ya yi ƙoƙarin aikatawa. Ina ruwanki da ciwonsa? Duk da lafiyarsa ce za ta mana amfani. Ai sai dai mu ce Allah ya ba shi lafiya." Cewar Amma ita ma ƙasa-ƙasa, murmushi Rukayya ta tana riƙe kanta. Sannan ta yatsuna fuska ta ce, "Wallahi na bugu a nan anty." "To tashi maza mu je asibiti." Ta ce tana ɗauko mata zaninta daidai lokacin Mr. Dawud ya dawo da doguwar jallabiya. Yana cewa, "Fito mu tafi." Ganin Amma ta ɗauko zani za ta ɗaura mata ya sa shi ficewa ya ba su guri. Suna dariya ƙasa-ƙasa Amma ta ce, "To ɗan kurma, sai a tashi a sha paracetamol, Allah ya kawo sauƙi don a sha angwanci da kyau." Duk abin da ake yi yana ji, ba zai dai iya motsawa ba ne balle ya musanta zargin da ake masa. Shi kaɗai ya san mawuyacin halin da yake ciki a wannan lokacin. Bayan fitarsu ba da daɗewa ba ya ji amai ya taso masa saboda warin da hancinsa ya ji daga jikin Ruƙayya. Don tun da ta raɓe shi hancinsa ya ƙi ya saki wannan warin, duk da a zahirin gaskiya Ruƙayya 'yar kwalliya ce ta sosai ga son ƙamshi, mai yiwuwa hakan ba zai rasa nasaba da kitson attachment na kanta ba. Daga kwancen ya dinga kakarin amai, sai dai kasancewar babu wani abinci a cikinsa ya sa jikinsa ya ƙara rikicewa. Jinsa yake tamkar numfashinsa zai bar gangar jikinsa. A hankali lips ɗinsa suke motsawa yana ambaton Allah, daga haka bai san me ya faru ba. Ya buɗe idanu ne kawai ya gan shi da ƙarin ruwa a hannunsa, yayin da Yayyinsa suke kewaye da shi har ma da ƙannensa mata guda biyu, sai ƙaninsa namiji Okasha. Babbar yayarsu mace wacce Bello ke bin bayanta a yafe ya kalla, yayin da ta fahimci ya buɗe idanunsa. Ta matso ta zauna kusa da shi ta ɗora hannu a kansa. A Gombe take aure ita ma, ta zo gidan ne a safiyar yau sakamakon kiran gaggawa da suka samu daga mahaifinsu. Dan tara sai yana faɗa sosai yake koro musu jawabin abin da ya yi tare da tabbatar da cewa tunda ya aikata hakan babu makawa sai ya aure ta. Duk da bai kai ga keta mata haddin ba. Dukkansu babu wanda ya yarda da abin da aka ce ya yi don sun san halin Najib. Matar da ya tabbatar da aurensa a kanta ma bai kula ta ba har ta koma ga Allah. Balle wannan tambaɗaɗɗiyar. Hankalinsu duk ya tashi saboda sun san matuƙar aka aura masa Ruƙayya an cutar da shi. An sake jefa rayuwarsa cikin ƙuntata da kuma takura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.